Yana zama a ƙarƙashin bishiyar nan, suka zo suna mai cappa, suna gaisawa da shi, suna cewa mun miƙa rawukanmu a gare ka, mun sallama maka, ko mu rayu ko mu mutu a kanka, ko mu koma gida ko kar mu koma, mun yadda. Me Allah ya ce musu? Laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta shajara fa'alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alaihim wa asabahum fathan qariba. Allah ya ce gaskiya kun burge ni, naga kun yi layi ga shugaba a ƙarƙashin bishiyar farar ƙaya ina zaune kuna gaisawa da shi. Allah ya ce na jinjina muku, kuma yadda ta ma na ba ku. Ba shikenan ba? To ana zaune malam, sai ga sako ya zo, ai sayyidina Usmanu da aka tura shi ya je yarjejeniya da kafiran Maka, ai an kashe shi ma, an kashe shi. Sai manzo Allah ya ce to ku zo ku sake min wata bai'a, ku sake min wata cappa akan za ku yadda ku tsaya tare da ni ko da rayuwa ko da mutuwa. Sai suka kuma yin layi, aka kuma ta biyu kenan ko. Suna fara yin wannan layin, ɗazu ba Allah ya musu jinjina ba, ya ba su yadda. Suna yin wannan layi sun fara gaisawa da shugaba, suna cewa ko mu rayu ko mu mutu a kanka. Allah ya ce to ni ma zan sake jawabi, zan sake bayani. Ɗazu na ce na yarda da ku, to abun ya fi ƙarfin haka kuma yanzu. Innal ladzina yubayi'unaka, eh Allahu akbar. Innal ladzina yubayi'unaka, sai ce me? To da mutum ya san sirrin da yake cikin innama, an ɗebi kuɗin duniya an bashi an ce faɗe ta, wallahi ba zai iya faɗa ba. Innama akan haƙƙin shugaba, innal ladzina yubayi'unaka, da ya ce ka annama yubayi'una Allah, a to da sauƙi, sai a karanta a yi jawabi, a yi wa mutane bayani. Amma yanzu ba haka ya ce ba. Innal ladzina yubayi'unaka innama, wannan innama din duk ƙarfin ma'arifarka an tunkuɗe ta nan gurin, sai dai kai haka ko ka gane shugaba ba abin wasa ba ne. Ka sallama mar, ka sallama mar, ka mika wuya. Sai kuma yadda ya yi, Allah ya ce wanda suke gaisa wannan da kai, na rantse da girma na da buwayata, ba wata magana, kurin da ni suke gaisawa, ba fa kamar da ni suke gaisawa ba, kawai ba gaba ba baya, ni ne suke gaisawa da ni. Ce wannan hannun hannuna ne da suke gani. Wannan shine fassarar da Ubangiji yawa abin nan. Yanzu mutum ya iya wasa a nan, ya iya wa wannan shugaban wasa, kuma shi ba Allah ba ne, bawan Allah ne. Bal huwa Abdullahi wa rasuluhu, huwa al-abdu haqqan wal anamu abidu. Duk inda yayi halara ta ce ni ma nan na yi. In ya kama nan ya riƙe, ya saki nan, sai Allah ya kuma ce na yadda. Huwa al-abdu ma lam yarda lam yarda sayyidu. Bawa ne idan ya ce bai yadda ba, Allah ma bai yadda ba.